Kyakkyawan fata da ake yi ta ɓangaren maluma masana akan wannan shekara ta 2023. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana ta yin fata, wato alfa'lul hasan, wato fata kyakkyawa wanda shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da mu akan haka. Ba a son a dinga mummunan fata, an fi so a dinga kyakkyawan fata. To ana ta yin kyakkyawan fata cewa ita wannan shekara wato ba za ta zama kaman shekarar da ta fito wadda an ɗan sha fama, an ɗan sha wahala. Saboda haka wannan shekara ana sa ran cewan lallai fannin kasuwanci zai haɓaka, kuma fannin samun kuɗi insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai haɓaka. Wannan fata ne ake. Malam ɗan Izala, yi maza ka maida wuƙar, kar ka yo kaina ka ce ko ana faɗan gaibu ko waye. A'a, ba gaibu ba ne. Irin dai abun nan da ka yadda da shi ne na kalandar nan da kake sawa a masallacin ka, ake gaya maka cewar sallar da zaka yi ta watan Disamba na wannan shekarar 2023, wato sallar da zaka yi ta 31 ga wata, asuba zata kama ƙarfe kaza, rana zata fito ƙarfe kaza, sannan zata karkata ƙarfe kaza. Kuma in ka tashi ka zo ka duba kalandar nan ka ga time ɗin nan, ka rangaɗa kiran sallah. To ta irin wannan hanyar da ka yadda da ita, to wannan ma irin ta ne. Ba banban in wancan, in wannan ba daidai ba, to wancan ma ba daidai ba ne, sai ka cire wannan kalandar da kake liƙawa ta shekara. Domin wani ilimi ne, wani abu ne da zai faru nan da shekara guda, gashi nan an faɗa kuma ka yadda kuma kana yin aiki da shi ko baka taɓa challenging ba. Saboda haka ilimi, a daina musun ilimi. In ba a da ilimi kawai ba a da ilimi. Kuma in baka san abu ba, ka tambayi ma'abota abu su gaya maka hanyoyin da suke bi su sani. Yadda kaga wancan hisabi ake cewa, lissafi ne ake zama a yi. To wannan hisabin ne. Me yasa ake ta tafa'uli? Me yasa ake ta tafa'uli? A Qur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Saboda haka abubuwan nan da Allah ya halicce su, da rana da wata da taurari, bai halicce su don wasa ba. Ba wani abu da Allah ya halitta don wasa. Akwai ilimai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a ƙarƙashi. Akwai daidai a cikin su, akwai kuskure a cikin su, akwai kafirci a cikin su. Wato kafirci a cikin su ko kuma daidai a cikin su, mu fara da shi, shine mai da lamari zuwa ga Allah. Ko me ka gani ko me ka sani ta hanyar wannan ilimi na astronomy da ake cewa, to ka mayar da lamarin zuwa ga Allah. Wannan abin da ya bayyana maka ne, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ƙudura, shine mai yi. Abin da ke kafirci a ciki shine hana Allah iko da haƙƙaƙe gaibu. Ma'ana ka ce dole dole abu sai ya yiwu. Sannan kuma ko ka ce dole sai ya yiwu, kaga ka haƙƙaƙe gaibu. Ko ka ce ba a isa a yi kaza ba saboda ilimi da wani ilimi da kake da shi. Wannan kam shine kafirci, dan rashin yadda ne da ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ce sifantawa Allah gajiyawa cewa bai zai iya yin kaza ba. Saboda haka kuma abin da zaka faɗa ɗin ba korarre ne Allah ya yi shi a cikin lamarinsa ba. To da haka ita wannan shekara, mu dawo bayanin mu, abin da yasa mu dole abin da za mu yi magana na ilimi dole ne ka dinga ɗaure shi da hujja, saboda zamani ne da kowa ya zama malami, sannan kuma zamani ne kawai da kowa ya isa ya ce abu wannan kan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ya saɓa ba. Kuma ka tambayi mutum bai da ilimin komai, bai san komai ba, amma kuma sai bala'in musu. To da haka mu dawo karatun mu. Ita wannan shekarar a doron nassin hadisai ne suka nuna cewa in Allah ya yarda akwai walwala. Hadisai, eh lallai hadisai da ayoyi na Qur'ani. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, shekarar 2022 an sha fama, an sha abubuwa, an sha, musamman mu nan society ɗinmu na Najeriya, la'alla da maƙotanmu za a ga an sha fama, kuma wala'alla ma a iya cewa tattalin arziki na duniya ma ya sha fama a wannan shekarar.
An shiga usuru, tsanani kenan. To Annabi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani yau, algabatu malam, inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Wato duk tsanani tare da shi akwai sauƙi, tsananin nan dai akwai sauƙi tare da shi, akwai wani. To yusru ɗin nan guda biyu ne, usru ɗin kuma ƙwaya ɗaya ne, domin usru ɗin duka da akwai alif da lanjaye ma'arifa, yusru ɗin kuma ba alif da lanjaye. Wanda suke ɗaliban ilimi sun san me nake nufi. Yusru ɗin biyu ne amma kuma usru ɗin ɗaya ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yadda za a yi ƙunci ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Saboda haka duk inda ka ga tsanani, to sauƙi biyu yana tare da shi. Saboda haka muke sa rai, muke da kyakkyawan fata, duba da wannan ayar, duba da wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iya su sun ishe mu cewan wannan shekaran Allah yadda za a samu walwala da lamura. Kuma wani abun alfanu, ina ga daidai 12 ga daidai ƙarfe 12 da shekaran za ta kama, za a ga cewan tauraron Shamas shine akan yake gudanawa a cikin kawakibus sayyara, ma'ana sa'ar ta ce. Kuma na ga wani ɗan uwa yana rubuta cewan ai ita wannan shekarar ba tamu bace. Kowa ya ce maka ba taku bace ba. Dan uwa, a Qur'ani Allah ya gaya mana tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Ko ka san me burjan nan? Wannan burjan guda 12: Himlu, Thawru, Jawza'u, Surdanu, Subulu, Usudu, Sumbula, afwan, Himlu, Thawru, Jawza'u, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Jadiyu, Dalwu, Hutu. Ka ji su guda 12. Wayannan burjan guda 12 da Allah ya sanya su a sama, to rana tana kewaya su a shekara ne. Ma'ana kowane burji yana da daraja ƙwaya 30. Saboda haka rana tana kewaya su a shekara. To wannan kewayen da take shine fa wannan shamsiyya ɗin. Kuma in baka sani ba, da wannan kewayen na rana da shi ake fitar da lokutan sallah, ba da waccan hijiriyar ba, domin shi hijiriya tana sassauyawa, a samu wani 29, wani a sami 30, wani 29, wani 30. Amma shi ko wannan shamsiyya, inda rana take bara yanzu da nake maganan nan, bana ma tana gurin, daidai gurin, ba ta saɓawa. Ba saɓawa. Don haka da shi ake fitar da lokutan sallah. To kuma ka ce ba naku ba ne. Da Allah a dinga magana da ilimi. Saboda haka ƴan uwa, abubuwan da muka faɗa, abin da kawai mutum zai ya dage da jaye-jaye, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala akwai sauyi, akwai alkhairai sosai da sosai a cikin wannan shekara da samun buɗi. Don haka kuma zan faɗi wani abu: duk sunan Allah da ya fara da ba, to ka riƙe shi a wannan shekarar. Duk sunan Allah da ya fara da ba, kamar Barru, Baƙi, ko Albarru, Albaƙi, to ka lalubo duk sunan Allah da ya fara da ba ka riƙe shi. Eh, insha Allah za ka bani labari. Allah ya datar da mu. Assalam.